الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله سيدنا محمد.
Hisba, babban malamin Sheikh Aminu Daurawa, da kuma shi Sanata Dr. Salihu Isa, da kuma ɗayan ɗan uwansa sanata, da kuma injiniya da barista su ƙaraso. Kafin ku ƙaraso, a karamakallahu, mun yi bayanin ainihin abin da gidan nan ya ƙunsa. Akwai gidajen talabijin na Sunna TV da Sunna TV Kano da Salsabil da Manara da Albani da Sunna Fulfulde, wanda duk daga nan za su komo suna watsa shirye-shiryensu. Saɓanin da da muke zuwa Niyami ko muke zuwa wasu garuruka. Sannan kuma akwai S Radio Kano, ita ma already studio ɗinta har an gama. Kuma akwai studio kusan guda uku wanda za a yi na gidajen talabijin ɗin nan, da kuma ofishoshin ma'aikata da kuma wajen saukan baƙi, sai kuma wannan masallaci. Kuma dukkan gidan Sunna TV da su Sabana da su sauransu, Sunna TV 2 da duk wani sauransu, za su zama to duk abubuwansu daga nan gurin ake, shi ne gindin magani. Kuma wannan ya samo asali ne saboda shi mamallakin wannan tashoshin kuma wanda ya kafa su, asalin mahaifiyarsa 'yar Kano ce, 'yar Tsakuwa, cikin Dawakin Kudu Local Government, wanda daga nan iyayenta suka tafi har zuwa Benin, sannan kuma suka samar da shi sanata wanda ya zo ya ƙara dawowa gida da wannan alkhairi. Sannan kuma ya ɗauko auren 'yarsa sukutum, bai yi a Benin ba, bai yi a Paris ba, ya ƙara kawo shi nan, wanda za mu yi wa'azi gobe, yau da daddare na walima, sannan kuma gobe za a je a ɗaura auren, a yi reception, shi kenan an gama wannan aiki. Don haka muna fata Allah ya sa waɗannan ayyuka a kyawawan ayyukansa. Kamar yadda muka faɗa, ba tare da ɓata lokaci ba saboda lokaci, za mu gabatar da shi ɗaya daga cikin manyan baƙinmu, Sardaunan Kano, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon sanata na tsakiya, domin jiya jiya kawai muka haɗu da shi, na ce ai muna da buɗe masallaci da Sunna TV. Ya ce to insha Allah zai janye dukkan program ɗinsa na yau ya zo ya halatta. Jiya ba tare da takarda ba, ba da a jiya ne, kuma jiyan ma sai wajen ƙarfe 9 na dare aka sanar da shi, kuma yau ya zo. Don haka da girma Sardauna, Allah ya saka da alheri.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, da farko muna miƙa godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya ba mu ikon halartar wannan zama da kuma buɗe wannan wuri mai tarin albarka. Muna roƙon Allah ya sa albarka a cikin dukkanin ayyukan da za a gabatar a wannan waje. Kuma muna amfani da wannan dama mu jinjina wa shi wannan ɗan uwa namu, mu yi masa godiya kuma mu taya shi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya tarbiyyantar da shi, ya yi jagora ga zuciyarsa, kuma ya masa ilhamin cewa ya ɗabbaka wannan aiki na alkhairi. Duk wanda yake Duniyar musulmi a yau ya san Sunna TV, kuma ya san irin gudunmawar da take bayarwa da ilmantarwa, faɗakarwa. Allah kaɗai ya san iya adadin waɗanda suke amfana daga wannan aiki na Sunna TV. Kuma ni matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske da jin cewa abin ya daɗa haɓaka hawan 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 hawa. An daɗa bunƙasa shi, an daɗa buɗa shi, an haifar da waɗansu rassa da kuma waɗansu harsuna da ake gabatar da wannan aikin alheri. Ba abin da za mu yi illa mu taya shi godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma mu yi masa addu'a Allah ya ƙara ƙarfafar zuciyarsa, ya ƙara inganta imaninsa da lafiyarsa, kuma ya ƙara wato haɓaka arzikinsa da dukiyarsa domin yin wannan aiki na alheri. Wannan ba ƙaramar sadakatun jariya ba ce. Aiki ne wanda insha Allah zai ga bayan bayan bayansa, ba lallai yana raye ba. Kuma muna kira ga dukkanin wannan ya zama darasi a gare mu, kowa ya ba da gudunmawa irin tasa. Gudunmawa ci gaban addini ba ta kaɗan ba ta yawa. Illa kawai za ka kyautata niyya, sai ya zama cewa an samu lada mai yawan gaske ba tare da mutum ya raina gudunmawar da ya bayar ba. So gaskiya da kamar yadda Malam Makwari ya faɗa, mun yi tunanin mu zo don mu ma mu amfana, mu shiga cikin wannan aikin lada mai tarin yawa. Muna addu'a Allah ya bunƙasa wannan guri, Allah ya sa ya zama wannan shi ne sanadin ƙara faɗaɗar waɗannan ayyuka. Kuma mu abin alfaharinmu ne, abin godiya a ce a wannan gari namu na Kano aka samar da wannan aikin alheri, wanda daga nan ne za a dinga harba shi zuwa ƙasashen duniya. Alhamdulillah, mun gode ƙwarai da muka samu wannan dama. Allah ya sa albarka, Allah ya sa kuma abin ya zama alheri a gare mu da 'yan baya da addinin musulunci. Mun gode ƙwarai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin bakin da suka zo daga Benin, muna miƙa gaisuwar mu ga mai girma sanatan Kano ta tsakiya, kuma mai girma shugaban Hisba, da kuma babana kuma kawuna sanatan mu, da kuma mai girma sanatan mu na sanatan mu. To gaskiya wannan abu ne wanda yake abin farin ciki ne sosai. An ce mutum ba a yabansa gabansa. To zan ɗan taɓa wani abu, ya zama dole ne. Wannan bawan Allah da kuke gani, alheri ne da Allah ya kawo mana a duniyar musulunci. Wallahi, bancin Sunna TV, in ka shiga Benin, babu wani gari wanda za a ce local government wanda babu babban masallacin Juma'a da ya. Wannan kaɗai abun alfahari ne a duniya. Wallahi, bancin Benin, in ka shiga Nijar, babu wani gari lafiyayyen gari wanda babu masallacin Juma'a a ciki, kuma shi ne. Duk ka shigo gari, in aka ce wannan shi ne masallacin Sahara, wallahi sai ka gan shi daban da sauran masallaci. Da haka wannan kaɗai abun alfahari ne a gare mu, abun farin ciki ne ga duniyar musulunci da Allah ya ba mu shi. Da haka a madadin ƴan uwanmu, saboda wasu ba su samu sun ƙaraso ba, sun yi ƙoƙari su ƙaraso domin su faɗi irin alkhairan da yake wa musulunci. Sun ce mu yi ƙoƙari mu isar da saƙon godiyarsu gare shi da kuma sauran jama'a da ke nan gurin. Wallahi duk ƙoƙarin da yake yi a Sunna TV kamar kaɗan ne akan abin da yake yi a waje. Wallahi masallatai na nan, kuma masallaci baya gina masallaci ka zo ka cin mishi masallacin je kana yi ka. Wallahi kuma alhamdulillah, wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan faɗi a cikin halayyarsa na gari. Kuma mun gode, mun gode. Allah ya saka maka da alheri da kuma sauran musulmai da baki ɗaya. Masha Allah.
Ajma'in. Mai girma sanatanmu kuma Sardaunan Kano, Mai girma Sanata Sale Ikuce, mai girma Sanata Atawu Muhammad, to sannun ku da zuwa baki ɗaya, barista injiniya Dr. Abdulmutalib da 'yan uwa da suka zo daga can garin tun da ƙasar Faransa da Nijar da kuma a ƙasar Jamhuriyar Benin. To dai na muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Hakika kamar yadda Dr. Abdulmutalib ya gabatar kuma Sanata Sardaunan Kano ya gabatar cewa wannan bawan Allah, Allah ya taimaki musulunci shi. Lokacin da Sunna TV ta fara, kusan za mu iya cewa ba mu da wata talabishin da muke yada addinin Musulunci da ita a faɗin duniya a iya saninmu da harshen Hausa. Sai dai local talabishin irin na gida na gari, mafi yawansu za ka gani na gwamnati. Amma aka je aka yi gagarumin taro, malamai suka zo da ko'ina a ƙasar Afirka, aka je aka kaddamar da wannan gidan talabishin. Tun daga nan abin ya fara bunƙasa, talabishoshi kuma suka fara tasowa. Haka shi yanzu muna da Sunna TV da ake yi da Fulatanci, akwai Sunna TV da ake da Barbanci, akwai Sunna TV da ake yi da Zabarmanci, akwai Sunna TV da ake da Hausa, akwai Sunna TV da ake da ɗaya wancan da Yoruba. Su ma raba buɗe musu Sunna TV Yoruba, Sunna TV Fulfulde, Sunna TV Kanuri, Sunna TV Sabana, mutanen Mali. Ga kuma Sunna TV har guda biyu muna da ita, ɗaya da tana da cibiya a Bauchi, ga kuma ɗaya da tana da cibiya a Kano. Sannan kuma ga sababbi ma da suke ta fitowa, daga ciki akwai wacce take kan hanya, Salsabil TV, wanda ita ma kwanan nan za ta fara, kuma dai shi ɗin ne dai wannan sanata. Saboda haka ba abin da za mu ce maka sanata sai mu maka addu'a, Allah ya saka maka da alheri. Ga kuma babban malamin nan Sheikh Abdul Wahab Abdallah, Imam Ahlus Sunnah wal Jama'at wa Da'wat wal Irshad wal Waqf al Islami, shi ma ya shigo. A wani hadisi ne ƙwaya ɗaya zan karanta mana wanda ya daidai da wannan aikin na sanata. Wannan hadisi shine hadisin da aka rawaito daga Anas dan Malik, wanda yana cikin Sahihul Targhib wa Tarhib. Hadisin yana cewa sab'un yajri lil abdi ajruhunna wa huwa fi qabrihi ba'da mauti. Abubuwa guda bakwai za su bi mutum da lada har cikin kabarinsa. Musa mafi yawa lada yakan kare wa mutum ne a ranar da ya mutu. Amma sai aka ce waɗannan abubuwan guda bakwai, kamar yadda wani hadisi ya kawo uku, iza matal insanu in qata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi ba'da aw waladin salihin yad'u lahu. Da shi wannan hadisi da ya zo da uku, wannan shi kuma sai ya zo da bakwai, kamar fassarar wancan hadisi ne. Sai ce sababun yajri lil abdi ajruhunna wa huwa fi qabrihi ba'da mauti. Abubuwa guda bakwai za su ci gaba da bin bawa ko da yana cikin kabarinsa, ma'ana lada ba zai yanke ba, mala'ika zai ci gaba da rubuta masa lada. Sai ce man allama ilman, duk wanda ya koyar da ilimi. Wancan ya ce ilmin yuntafa'u bihi, duk ilimin da za a amfana, ko na boko ne, ko na addini ne, ko na sana'a ne, ko na gyaran hali ne, ko na gyaran tarbiyya ne, duk abin da za a amfana da shi, ya ce yuntafa'u bihi duniyar wa akhirah. Duk abin da za a amfana da shi a duniya da lahira mai amfani, ilimi mai amfani, to za a ba mutum lada idan ya koyar da wannan ilimin ko ya tsaya ya ga an kafa wannan ilimin. Muna iya ɗaukan waɗannan tashoshi na Sunna TV da sauransu, da sauran gidan talabishin da ya buɗe, wato gwammai, duk amfaninsu shine yaɗa ilimi. Za ka yi karatu a masallaci mutum 1000 na gabanka, amma sai ka dace miliyan 50 ne suke kallon wannan program ɗin naka. Wani yana ɗaki, wani yana gida. Ba mu ƙara ganin amfanin talabishin ɗin sai a lokacin corona da aka tsaye da mutane a gida. Mutane suka yi ta waya cewa ashe haka kuke ta wa'azi, ai ni kawai kullum CNN nake ta kallo, amma da na ga lahira mutuwa ta kusa sai sha dan neman mu na addini addini aka lalaba mu suna cikin na ashe haka kuke ta wa'azi, haka kuke ta karantarwa. Mutane suka yi ta addu'a suna farin ciki da cewa an samu wani guri da kana ɗakin ka za a ilmantar da kai.
A karanta maka, koya maka sallah, koya maka alwala, koya maka tsarki, a wayar maka da kai, a yi hadisi, a yi tafsiri, a yi fikihu, fannoni daban-daban, maza da mata, daga ko'ina kuma a faɗin Najeriya da faɗin duniya inda mutane suke suna amfana da wannan. Kaga wannan yana cikin nasharul ilmi, yaɗa ilimi da bunƙasa ilimi da kai shi inda bai shiga ba, lungu da saƙo. Sai ya ce au naharan ajrahu, ko kuma mutum ya yi ya wato ballo ruwa, ma'ana ya buɗe ruwa, ya hanyar ruwa da mutane za su samu ruwan da za su yi noma ko su shuka ko su sha, ko ya rijiya ko ya famfo ko ya burtsatse, jama'a na sha, dabbobi na sha, gari na sha. Wannan abin na ruwan da ya zai ci gaba da bin har bayan kabarinsa. Au garasa nakhalan, ko kuma ya je ya dasa bishiya kamar dabino da makamantansu mai 'ya'ya ko mai inuwa, ko wacce za ta tsare hamada, wacce za ta tsare wato abin da canjin yanayi, ya shuka bishiya. Ashe shuka bishiyar nan da gwamnati ke ta kira a yi domin a tare hamada, to mu a musulunci lada ne, duk bishiya ƙwaya ɗaya ka shuka lada zai ci gaba da mutu. Aw bana masjidan, ko kuma ya gina masallaci inda za a yi karatu, a yi sallah, a yi wa'azi, a yi ɗaurin aure, a yi faɗakarwa, a yi sulhu, a yi maslaha. Duka waɗannan masallaci da sauran ayyukan da masallaci yake a musulunci zai ci gaba da samun lada. Aw warratha mushafan, ko kuma ya kawo alqur'ani, ya bar gadon qur'ani ko ya aje qur'anai a dinga karantawa, sawa'un masu tafsiri ne ko masu fassara ne, domin an ce an taɓa yin zamani da aka dinga yin waƙafin littattafai. Sai mutum ya ce na yi waƙafin Bukhari nuska 1000, kuma na ɗauki nauyin mai karatun Bukhari da mai karantar da Bukhari. Saboda haka sai kaga kafin shekara 5 duk mutane su iya Bukhari. Wani sai ya ce na yi waƙafin Ahalari, duk wanda zai zan buga Akhdari, zan ɗauki nauyin masu karatun Akhdari, zan ɗauki nauyin masu karantar da Akhdari. Kafin ka cewa sai ka majalisi 1000 ana Akhdari, saboda ana biyan malamin, ana biyan ɗaliban, ana ba da littafin kyauta, kuma ana ba da albashi. Alwaqaful ilmi kenan. Wannan shi ma yana cikin abin da zaka samu lada, kai waƙafin makarantar Qur'ani ko makarantar hadisi ko fiqh ko ta tarbiyya ko ta gyaran hali. Duk wani abu da mutum zai yi wanda ɗan adam zai gyaru ya amfana, yana ci abin da zai sa a bashi lada. Zai ce au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mauti, ko Allah ya azurta ka da ɗa mai kirki wanda zai dinga maka addu'a bayan ka rasu. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aw waladan salihan da lahu lahu. Wanda ya ce ya zan gane ni na gari ne, ya ce in kana wa iyayenka addu'a. In dai kana wa iyayenka addu'a, kana musu aiki na gari, kana musu fata na gari, to Allah ya sa ka cikin mutane na gari. Don haka sanata, muna taya ka murna da Allah ya sa ka dawo gida. Da ya so yake gaya mun tarihin dalilin da ya sa ya zo ya buɗe gurin nan a nan. To mahaifiyarsa ya tsakuwa ce na gidan Agalawa. Kuma sai ya ga cewa mutane Allah zai kai su ƙasashe da yawa su je su arziki, sai kuma su zauna a can su riƙe arzikin a can. Sai ya ga cewa to abin da zai wa ƙasarsa, ya wa jiharsa, ya wa al'ummarsa, ya ɗauko waɗannan tashoshi ga baki ɗayansu ya zo ya musu hedikwata a Kano. Kuma can ma garin ya je masallacin tsakuwan nan shi ya gina shi. Na nan ƙofar da fada shi ya gina masallaci. Sannan kuma ya ɗauko ɗaurin auren yarsa wanda ya sa wa sunan mahaifiyarsa ya kawo ya ce a garin za a yi. Ga mijin da zai aure ta Faransa zai tafi da ita, amma ya ce a zo ƙauyen su a yi auren. Su kansu mutanen garin da na tura 'yan Hizba su je su ga masallacin su kuma gyaggyara abubuwan da za a gyara, a yi kaza, a yi kaza. Farin ciki suka rage suka ce ka ga mai Sunna TV na, ashe mu ɗan mu ne ma, ashe ɗan garin mu ne ma, ashe mu ɗan gida ne ma. Yanzu gashi gaba ɗaya ya zo ya gina wannan katafaren gini mai hawa uku, kuma ya yi wakafin sa fi sabilillahi. Shi yake gaya mun sai da ya hawa ya ce wannan ginin da ne malam gaba ɗaya ko yau Allah ya ɗauki rayuwa ta na yi shi fi sabilillahi. A ci gaba da yaɗa musulunci. Ya ce nan kuma ƙasa studio ne inda za a dinga ɗaukar karatuttuka. Nan kuma ofisoshi duk gidajen talabishin ɗin da nake da su, su Manara, su Albani TV, su Salsabil, su Sunna TV Kano, Sunna TV Yarabawa, Sunna TV Hausawa, Sunna TV Igbo, Sunna TV kaza, duka nan za a musu ofisoshi. Ya ce hawa na uku kuma na yi wato ɗakuna ne guda biyar ne saboda in kun yi baƙi ku daina kai su bauta, ku dinga sauke su a nan. Five bedroom ne aka yi, kowanne kuma da gurin hutawa masu kyau wanda an yi bakon malami Ba sai mun je mun kai shi hotel ana kwankwasa masa ɗaki da gajeren wando hotel ba. Kawo shi nan a zo a sauke shi. Kullum mana ba za a yana mana magana nan rashin masauki. Ka yi bako ka rasa inda za ka sauke shi. To kaga ya yi tunanin abubuwa guda uku a lokaci guda. Za ka sanata, muna fata wannan aiki da kai Allah ya karɓa maka. Allah ya sa ka gani a cikin mizaninka, Allah kuma ya ji kan iyayenka, Allah ya sa mu albarka a ciki, Allah kuma ya karɓi wannan aiki. Ga matashi malamin nan shi ma ya iso, Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya. Zo zo nan. Zo zo kusa da sa. Saboda haka Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri, Allah ya sa wannan aiki a cikin mizani, kuma Allah ya dawo da shi cikin nasara, Allah kuma ya sa albarka. Da girma sanatan mu ta Kano na tsakiya kuma Sardaunan Kano, muna godiya da ka amsa wannan gayyata a kwarace, saboda da aikin addini an san ka kana shiga ciki kuma a ciki kake. Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri, Allah ya mana albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai kikiri abin da Allah ya kallafa masa. Mun gode malami ne. Sardauna, ka ga baka bar duniya ba, kana gai sakamako abin da ka yi na Hisba. Ka gode ma Allah da Allah ya raya kana ga abubuwan da yake akwai na Hisba. Allah ya sa cika da imani. Kuma ya yi ishara duk aiki alheri kake ga yadda ka shaka ta ko ka je, Allah ya baka lada. Sanata, dama ka san abin da ka shuka, ina gaya maka cinci ma. Wallahi abun mamaki, a shugabanmu bawa Allah nan zai tabbaka hadisin da ce manzana ce man sanna sanatin hasan. Shi ne farko wanda ya kawo mana a nan Sunna TV, wanda kuma ya nasanta bai za akwai da ajina addini kuma na sunna. Shi ne waye kan mutane, shi ne sa al'umma suka yi. Wala da ana wannan da Ajamiru dan ta ga ana yi, shi da ya siyo kyamarori ya ci a ringa ba malamin nan. Shi wannan yi nasa, amma duk wani malama ba shi wanda zai iya ɗauka a tura. Sanata, ka gode mu Allah, na yi mamaki da na ga wannan gini. Da na man ka shu ne ka ki ka kwanta ka ki fasin ka, amma yanzu ka sake jaddada imani. Eh wallahi, dan na son ba su ka tafi da ka je can ka zubar da mu ka tafi. Alheri fa sanata sha sha wahala. Ka tsaya kai abin da ka gina ka ci gaba da yin sa yadda malamin ya ce ko ka bai ka tsaya ka ci gaba za ka samu lada. Kar ka damu, lahira ka gani ina cin duniya mu. Wannan aikin da ake samu na Africa TV da Sunna TV da sauransu, wallahi ina canja abubuwa da ba kwa sani. Fasadin ya yawa ma waɗannan kafofi shi ke jawo mana alheri. Allah ya sa mana Sardauna ba yi a lokacin ka ba. Har yanzu wannan bawan da yana buƙata a tallafa masa. Ba shi kadai zai zo yi wannan alheri na nan. To amma yanzu matsayin da Allah ya baka, mu kuma za mu ga gwamna Makaro ina buƙatar tallafawa shi. Da za a rage tallafa masa abubuwan da ya niyya a kara wani wuraren da za a yi a ɗaukar nauyin malaman karatu, kamar gashi malamin da su mara talla lokacin sunna, ya kamata Ramadan na a ɗauki nauyin karatukan da za a yada ma kowa. Shi ya yi nasa, ya yi nasa ya gama, amma ba zai iya komai da komai ba. To ba dama Malam Ibrahim Shekaru, duk wani alheri kana ciki, kuma zan san da shi gwamna a yi kokara gan shi masa tun da ya yi nasa kuma ku yi naku. Allah ya sa a cika da imani, Allah ya sa abin da muka zo yi shine yarda Allah, Allah ya ba mu yarda Allah ya. A nan zan sai Malam Abu Talib, kai kuma ga amanan da Allah baka, dama kana nan a tsaya dan Allah, wanda amanan a tsaya mara Abu Talib, a tsaya don cewa an cika burin abin da ake dama kafin a zo kana da awanka. Saboda kai kokar ka gan cewa an yi wannan abin da aka sa. Sanata, mun gode fa, Allah ya sa albarka.
Godiya ta tabbata ga Allah tabaraka ta'ala ya cika mana burin mu kuma ya haɗa mu a wannan babban wato katafaren ofishi, headquarter na gidan talabijin na Sunna TV da gidan rediyo S Radio Kano. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Kuma muna fatan Allah ya daɗa ninka mana, ya daɗa ƙaro mana. Gaisuwa ta musamman da manyan-manyan baƙi a Sardauna na Kano, Alhaji Ibrahim Shekarau, da ka mutunta mu, ka kimanta mu, ka zo wannan wuri. Dama kai mai addini, kuma an maka shaida da wannan, kuma ya yi kyau ƙwarai da gaske a ce yau za a zo a yi abu na yaɗa Sunna TV, karantar da addini. Ta zo wannan wuri da kai da dukkan tawagarka da manya-manyan malamai da Allah ya kawo su wannan guri, manya-manyan masu da'awa da yan uwa yan jaridu da jami'an tsaro. Allah ya albarkace ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Duk bayanin da ya kamata a yi tun muna waje muna cewa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, babban kwamanda na Hizba na Kano, ya yi bayanai masu kyau kuma ya wakilce mu. Na Sheikh Abdulwahab, Imam Ali Sunna wal Jama'a Abu Abdullah, Allah ya kara masa lafiya da imani, shi ma ya yi bayanai masu muhimmanci a ƙarshe a taƙaice. Mai girma da kace, mai girma sanata, kai ne Allah ya buɗe maka wannan alheri. Sunna TV duk duniya ba inda ba ita. Ka yi alheri kuma duk wani malami da duk wanda ya san me yake yi yana faɗan alheri a kan ka. Gode wa Allah akan wannan ni'imar da ya maka. Baka san ba abin da Allah ya maka, baka sani ba. Kuma mu ma da muke faɗa, wallahi ba mu san ladan da kake samu ba. Allah shi ne shaida, wannan gidan talabishin na Sunna ce ya zo da alkhairai, albarkatu da ba za a iya faɗa ba. Duk wani malami mai da'awa a ne yake zama ya baje kolinsa, ya yi bayani na ilimi, ya yi bayani na wayar da kan mutane, kuma saƙo ya isa duk inda ake so. Duk gidajen manya a ƙasar nan, mutum bai je makaranta ba, amma zai buɗe wannan talabishin ya ga wannan Sunna TV tun daga safiya har dare, 24 hours karatu ake yi. Mu dai da muke karantarwa da waɗanda ake nan sassawa, wallahi ba wanda aka taɓa zuwa aka ce wai ya bani naira ɗaya a sa karatu. Ni kunya ma nake ji, na sha faɗa, wanda ya kamata a ce mun yi ƙoƙari, ɗan uwa da ake tare da su, kamar shi Abdulwahab ya faɗa, mu nemi yadda za mu yi sponsorin karatuttukan mu da ake sawa. Kyauta ake sa karatukan da kyauta tsawon shekaru. Wanda mun sani a gidajen rediyo kaɗai da muke sa karatukan mu na tafsiri, harka ce ta a iya Ramadan kaɗai harka ce ta miliyan. Amma mutanen nan kullum sai an sa karatun nan. Sai ka ci tunani wacce ya ake riƙe gidan talabishin nan. Karatu da safe, karatu da rana, karatu da dare. Ka yi alheri, Allah ya maka alheri. Muna fatan wannan alheri da ka dasa na gina Sunna TV da yada Sunna TV, Sunna TV ma ba ɗaya ba, da yawa Sunna TV. Haka ma baka gaji ba, ka zo ka daɗa yin ka ta fara headquarter, gini babba mai hawa ɗaya biyu kaza. Dan dai ka yi wa wannan addinin Allah gata. Ka yi abin da ya kamata ka yi, kuma ka yi amfani da damar da Ubangiji ya baka. Ba abin da za mu maka addu'a sai mu ce Allah ya tsunda maka aljanna. Kuma duk abin da ka sa a gaba a rayuwarka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsaya maka, ya wuce maka gaba. Allah ya samar mana da wasu irin ka, irin ka, irin ka masu tarin yawa. Kuma Sunna TV ta taimaka malamai, masha Allah tabarakallah, da ana karatu iya garin mutum inda yake ba za a ji gaba ɗaya ba, unguwarsa ma ba za a ji gaba ɗaya ba, amma yau in an ci shawa kai aka ɗauka aka yaɗa Sunna TV duk duniya. Wallahi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, a wasu yan uwa daga Ingila suka gaya mu cewa duk malaman da suke karatu, wallahi ina makarantuwa, ya ce wallahi malam ba mu je muka yi karatu ba a gida, amma littattafan nan da kuke karantarwa sayansa muke zama dirsha muke musu. Akwai limamai a cikinsu, akwai malamai masu da'awa, akwai attajirai, akwai yan boko. Mutum ya zauna karatu bai ce karatu yadda ake zama a majalisi, wallahi haka yake karatu. Daga nan na gane cewa
Ashe gidan talabishin ɗin nan ba ƙaramin alheri ba ne. Akwai wanda na sani liman ne yana fatawa, ya ce malam ɗan karatu na da nake da shi a Najeriya tuntuni ya ƙare. Yau shekara ta sama da 20 da wani abu an naɗa ni liman, ni ne ɗaurin aure, ni ne fatawa. Ya ce wannan Sunna TV a nan nake zama in buɗe littattafan nan, an sauke littafi kaza da ni, an sauke littafi na malami kaza. Wallahi duk malaman nan malam na irgo sai yana faɗa littattafan da aka karanta. Babu alheri da ya wuce wannan. So muna fatan Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Wannan abin da aka yi muna farin ciki kuma muna godiya. Wannan gida kuma Allah ya sa masa albarka. Kuma kamar yadda Sheikh Abdul Wahab ya faɗa, duniya da sani cewa wannan bawan Allah ya yi iya abin da zai yi, kuma duk gudunmuwa da ya kamata a bayar na ƙarfafansa akan wannan abin da ya zo da shi na alkhairi, to ya kamata a daɗa ƙarfafansa, a daɗa ɗaukar nauyin karatuttukan nan don a samu a riƙe gidan talabishin ɗin. Ba wai kawai a ta mana gini ana ta ainihin wato saka karatukan mu, amma ba ma iya ɗaukar nauyin karatukan nan ba. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma ina amfani da wannan dama ina addu'a wa ƴan uwa da Allah ya kawo su wannan guri, kuma muna roƙon addu'a ta musamman ga babanmu Sheikh Abdulwahab Abdallah. Ina tawassuli da wannan dama saboda karatun da shiga duniya, ya masa addu'a Allah ya ba shi lafiya. Malam barka da lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ƙara masa nisan kwana da ƙarfin gwiwa da zai yi ta da'awa. Ya kwanta bai da lafiya ba a ganin sa, da na je duba shi kawai sai na tarar da shi a masallaci yana ta karatu, yana ta fassara hadisai, yana ta fassara littafi. Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara maka lafiya. Kuma insha Allah malam muna maka fatan alkhairi, Allah ya baka lafiya. Duk wanda ya ga malam ya san cewa ba shi da lafiya, muna fata Allah ya warkar da kai malam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na farko dai muna gaisuwa ma Sardauna, kuma Allah ya taimake mu yana nan wurin, kuma shi ma tsohon sanata ne, tsohon gwamna. To yau ne na san shi, haka ina farin ciki da zuwan shi a nan. Bayan wannan ga manyan malamanmu da suka halarci wannan wuri, kuma dama duk abubuwan da muke yi saboda su ne, saboda su ne, don muna alfahari da su sosai a garurukan mu. Benin ne, Nijar ne, muna alfahari da su sosai, suna sun zama 'yan Najeriya. Kuma gan su shi ce ga iyayenmu. Muna fatan Allah ya ƙara musu daraja, ya ba su lafiya, kuma ya sa su taimaka mana da addu'an da suke yi. Amma ina son in ce musu addu'a su ne ke aiki, roƙon Allah da suke mana shi ne ke aiki, shi yasa muka ci gaba da wannan taimako na addini da muke yi. Ba wani muka fi arziki ba, ba wani muka fi zuciya ba, amma kullum shi ne cewa iyayenmu wannan ƙauyen suka fito da ƙafa har wannan garin. Wanda ya taɓa zuwa garin nan shi ya ce ya za a yi mutum ya taso wannan ƙauye na tsakuwa a ce ya bi ƙafa har ya kullo wannan ƙasa ta arna, kuma a can suka haife mu. Amma kullum shi nan da cewa addu'an da suke yi shi ne Allah ya karɓi. Shi yasa mu da suka haifa a can ba mu manta da gida ba. Muka ci gaba da muna yin wasu abubuwa da ni ina farin ciki sosai, tunda kowane lokaci na je masallacin Juma'a sai a bani wuri gaba, abun ma na bani kunya, tunda ni ba malami ba, amma shi a ce a liman ma shi ce bayan liman zan zauna. Na shi hankali. Ya kulle mai bata aka ga wani to ya zan yi. Sai na guda wani liman ya ce kai abin da Allah ya baka bai ba mu ba, abin da mu muke da shi baka da shi, don haka nan tare za mu je. Na biyu, tun da Allah ya sa babban malamin Abdullahi na nan, ya kamata wanda ba sani ba yi musu bayani. Lokacin da na yi musu alkawalin yin Sunna TV, su
Ƙungiyar Izala a Makka ne muka fara fira. Da yawa ba su sani ba. Farkon zuwa na Abuja aka kira ni meeting. Ina jin a lokacin ni kaɗai ne mana gemu a cikin Kano. Manya-manyan malamai sun lani. Sai aka bani bayani yaya zan yi abu. Nace kuma tana da wannan aiki aiki na ne, kuma ina so in yi shi, Allah ya za mu. To da muka fara, suka ga cewa duk abubuwan da nace na yi ba zan taɓa mantawa ba. Shi malamin mu Abdallah magana guda yi, shi ne wannan magana. Abdul Wahab magana guda yi, bai mun magana ba ne, shi ma malaman da suke zaune magana. Ya tambaye su ce da Allah adalci da abin da wannan yaro ya kawo. To shi ne ta mamaki. Ina cewa ina tsammanin ko ni za a yi jawabi, amma malamai yake ma jawabi wasu adalci. To wannan magana har yau ina tuna da ita. Amma a cikin ikon Allah ni ina nawa ƙoƙarin, su kuma malamai suna ba su nasu ƙoƙarin. Kuma na fata ƴan uwa akwai da yawa sun fi ni kuɗi, wallahi sun fi ni kuɗi. Ina buƙata su ma su waiwayi wannan abubuwan da ake yi na addini. Ina mamakin mutum da Allah zai buɗe mishi hanya ko ta siyasa ko ta arziki bai kula da addinin shi. Ina mamaki haka. Sun tuna cewa wannan ya mutu me zai je ce ma Allah. Shi sa ni wallahi ban wasa, ban wasa. Kuma ina ganin cewa malaman nan da ke muna addu'a, Allah na karɓar addu'a. Shi sa muka ci gaba da yi. Shi yasa na faɗi wa malam na ce wannan gidan ba abin da zan da shi. Kuma ‘ya'yana sun sani nan ba gidan gado ba ne. Na aikin TV ne, a ciki ba komai, shi studio, shi ofis ne. Duk wayannan TV da muke alaƙa da su, kowanne zai samu ofishin shi. Kamar kada kuma ya ce akwai ɗakuna in aka samu bakon malami, maimakon aka shi hotel, zama aka shi a nan. Yau da safe wani abokina zai zo ya wuce shi ya biyo nan. Da ya gama ganin komai da komai ya ce to wannan wurin da ka yi ya za a yi a tara da shi? Sai ce to kai mun tambaya da kyau kuma zan baka kashi. Na ce ai ana da ke jawo su su zo su san Najeriya su san da. Na ce hannun su na ba. Na ce ko wani abu ya same ni suna daga na ce musu maintenance ɗin gidan ne da wasu abubuwa da za a yi yana kansu. Da wannan za su riƙe wa'annan abubuwan da muke. Allah ya sa cikin su bakwai biyar na aiki. Su riƙa biyan kuma suna samun ɗan abinsu. Na ce ba abin da za su yi su kama mu sai su kula da wa'annan da masallatan da muke yi da wa'annan aikin Allah da muke yi. Shi don haka nan ina fata malamanmu su ci gaba da muna addu'a. Kuma mu abin da zama namu wallahi tallahi shi ne da muka ba duniya za mu ci gaba da yi. Abin da ya fi haka ma muna da hanyar shi wallahi za mu. Mun kan da malam ya ce akwai wata sabon tasha da suke zuwa muna bayan shi 100%. Shi kuma Daurawa shi ne shugabanta. Ya muku magana ta shi ne shugabanta. Duk abin da ya zama na addini wallahi tallahi shi ne ƙarfi na ya ƙare. Za mu yi. Yau yanzu haka kaga gidan rediyo ga Kano, ga Abuja, ga na samu nasu a Sokoto, ga na samu nasu a Kebbi. A guda sauran mun shi ne samu a Lagos. Kuma muna nan muna target ɗin shi. Dama gidan rediyo FM ɗin guda biyar na yin iya yi. Yanzu na samu huɗu. Kano na aiki, Abuja na aiki, Kebbi za ta fara da Sokoto za su fara. Sauran mana Lagos ne ba mu samu nasu ba, amma muna nan muna yi kuma Allah ya za mu samu. Ya kasan abin da nake so yi kenan, in kawo wannan ya zama sadaka ma ni da kaina, ma mahaifiyata da mahaifi. Abin da nake so kenan a ci gaba da muna addu'a. Allah ya za mu cika alkawarin da muka ɗauka. To, salamu alaikum.
Da wannan dama.
Dama ce ga ta nan a buɗe, babu abin da yake ɗaukaka musulunci a duniyar nan yanzu irin kafafen yaɗa labarai. Ba kuma abin da ake yaƙan musulunci da shi yanzu irin kafafen yaɗa labarai. Ka dai ga kwanan nan irin wahalar da muka sha kafafen yaɗa labarai, har daga Amnesty International sai da aka rubuto mana takarda cewa muna wulaƙanta mata a Hizba. Saboda haka an tura wa ƙasar Faransa, an tura Majalisar Ɗinkin Duniya. Wanda zai tura abin sai ya bugo min waya daga wata ƙasa, ya ce ga rahoton da aka rubuto daga ƙasar ku, ana cewa kun hana mutane su sakata su wala. Muka ce ba mu hana kowa ya sakata wala ba, mun hana wulaƙanta addini ne da karya doka. Wallahi ya ce min ya canza rahoton yanzu, ya rubuta musu cewa Hizba doka ce ta kafa ta, kuma Hizba ba ta da kurkuku, ba ta da ɗan sanda, ba ta ɗaura kowa. In ta kama mutum kotu take kai shi, duk wanda ka gani a kurkuku alkali ne ya ɗaure shi, ba Hizba ba. Hizba dokar da ka karya za ta kama ta je ta karanta wa alkali wane ya karya doka kaza. Ita kuma hukuma in ta gamsu da hujjojin Hizba sai ta kai mutum kurkuku, in bata gamsu ba sai ta sake shi. To da ka yi canza rahoton ya ce komai is in order, ya rubuta musu. Kaga amfanin kafafen yaɗa labarai kenan. Kuma ta Sunna TV ya sani shi mutumin da yake aiki da Amnesty International din, shi ne shugabansu na nan West Africa baki da yake yana ganin program ɗin a Sunna TV. Wanda ya ji an faɗi wannan sai ya nemi waya ta ya bugo domin ya tabbatar da abin da ake faɗa, kuma ne masa bayani ya gamsu da bayani. To kaga wannan kaɗai an tunkuɗe wa musulunci abubuwa da dama kuma an jawo alkhairi. To haka sanata muna roƙon Allah ya ji kan iyayenka, ya musu rahama. Wannan aiki da kai Allah ya karɓa, Allah ya sa maka albarka, Allah ya sa alkhairi. Muna godiya ga Allah kuma muna ƙara maka alkhairi.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.